Shi yasa kuma in ya tashi karya ka bai shawara da kowa, sai dai ka ji kwatsam rigigis. In ka yi amsa ka amsa, in baka amsa ba, ba tansiyon ba, duk cutar duniya ta haɗo ma, wallahi ko kallo baka ishe shi ba. Shi Allah yadda ya tsara abu sai yayi, sai yayi. In ka yi imani kai, in baka yi imani kake da asara. To in Allah ya jarrabe ka, sai dai akwai wata shegantaka da aka gada wurin uwaye da kakanni, shine cewa wai yanzu in mutum na da kaji ko awaki ko tumaki, yanzu daga wata wani su wancan Allah ya jarrabe ka kai mai dukiya, ya sa na akuyanka ko ragonka ko motarka ko wani abu ya kama da wuta, sai a ce ai ka gode ma Allah. A daman dole za ka gode ma Allah. Wai da abin ya tsaya kan dabba bai haɗo gare ka ba, ka ji wata shagantaka fa. Ta ya za a yi abin da Allah ya rubuta kan dabba ya haɗo kan mutum? Dama wannan abin kan dabba Allah ya rubuta shi ba kanka ba. Shi yasa lokacin nan tsohi sai su ce ka rinƙa sayan koda kaji kana kiwo, kaka zauna ba kiwo, wai saboda in wani abu ya taho wai sai ya samu kaza. A to ai Allah ba azalimin sarki ba ne ba. Ta ya za a yi kaza ba ta sahaba sun sauka ba bai same ta? Shegantaka ce to, ko ba haka nan ba ne ba? Kaddara ka daban, kaddara kaza ka daban. In kaza ka ta mutu ka rungumi kaddara, Allah ya baka ladan jarabawa. Eh, amma magana a ce a ai ka gani ko wallahi ai daɗin kiwo kenan yanzu ba da wannan abun kai yanzu kalla yadda ka zai faru da kai na ne zai faruwa. Sakarai inda gare ka ne, wa alam anna ma asabaka lam yakul liyukhti'uka, ka sani duk abin da zai samu ka ba zai taba kuskure muka ba, ko ba haka nan ba ne ba? To zai kuskure kai samu kaza ko mota ka? A'a, duk abin da kaga ya zo cikin naka ta nan ne Allah ya ne jarabta ka kawai. Amma Allah in ya tashi jarabta ka bai shawara da kai, sai dai a ga kai tsaye ka paralyze kap, ko ba haka nan ba ne ba? Mai dukiya nawa, mai tumaki da shanu nawa ya faɗi ciwo, a amince da tumakin shi da shanun shi ne aka jarabe shi koko? Ashe haka ne da hilla ne sago, ko ba haka nan ba ne ba? Su sai bon tunda sun yi kowa kiwo. To amma al'amarin.